A ƙasar nan tamu an cuci mutane, ba a fassara musu menene ɗagutu fassara ta gari ba, saboda 'yan Brothers waɗanda suka rikide suka zama 'yan Shi'a, waɗannan da aka fi sani a tarihin duniya a yau da cewa 'yan Ikhwan, sun fassara ɗagutu kawai da kafirar gwamnati. Babu musulmin da ke shakka akan cewa ɗagutu kafirar gwamnati ɗagutu ce, babu, babu, babu tantama akan wannan. Amma ka san cewa ko limamin masallacinka ya baka doka da ta karo da dokar Allah, in ka bi shi ɗagutu ne? Ka san cewa ko shugaban ƙungiyarka ko malaminka ko mahaifinka ko waye ya baka wani umarni da ya karo da umarnin Allah, ka bi shi, ya zama ɗagutu? Saboda haka takure ma'anar ɗagutu akan cewa azzalumar gwamnati, wannan na daga cikin kuskure a wajen takura fassarar. Sannan na biyu, menene implication na gano gwamnati kaza kafira ce? Wannan baya fassara cewa to shikenan sai a ce a tashi a yaƙe ta, sai a ce a tashi a janye daga gare ta. Wannan shine bala'in da su Ibrahim Yakubu Zakzaky suka saka matasan ƙasan nan shekara 30 da ta gabata. Tunda gwamnatin ƙasa ɗagutu ce, ba musulunci take bi ba, don haka a tashi a ƙaurace, a fita daga karatun boko, kar a aikin gwamnati, kar a shiga siyasa. Wannan da'awar by extension ita ce su Muhammad Yusuf suka zo suka raya ta, waɗanda ake cewa 'yan Boko Haram, ita suka zo suka raya.